Da mahauta ya yi musu huɗuba Imamu sannan ya fita shafi'an binabi
Kuka muka yi Zan manta kisan Husaini dan Fatima ba.
Hussein. Imam ya yi magana da wannan mahara. Sannu ba ne fa ne diyar azara. Mu ne zulƙurba da san mu Allah.
Da ake ce masa Arabaza yana nan tsakanin wato Junubu Sudan, Junubu Lubnan da kuma wato yankin daular Syria da kuma gefen Palestine. To hakika wannan wuri ya kasance mai ɗimbin tarihi saboda dokar daji ne. A nan Abizar Gifari ya zauna, to ya zauna tare da wannan khadimi nasa kuma bawa nasa wanda Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam ya bashi. To bayan Abizar Gifari ya yi shahada, to sai ya dawo wurin wato Imam Hassan al-Mujtaba. To yana tare da Imam Hassan al-Mujtaba har ya Muawiya yayi abin da yayi na shahadantar da Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salatu wassalam wajen shayar da shi guba ta hanyar matarsa Ja'adatu bint Qais. To bayan wannan shahada sai koma wurin Imam Hussein alaihi salatu wassalam, bai kuma gushe ba yana tare da Imam Hussein a lokacin da ya yi shahada. Wato Jaun ya kasance jarumin gaske, launinsa baki ne, amma jarumi ne wanda ya yi zamani da imaman nan guda uku da Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam ya haɗa fuska da fuska da shi, ya haɗa fuska da fuska da Imamu Hassan al-Mujtaba, ya haɗa fuska da Imamu Hussein alaihi salatu wassalam wanda ya samu shahada a bayansa. Bari kai tsaye mu tsallaka mu tafi filin Karbala. A daren 10 ga wata, ana wato gari ya waye 10 ga wata, yinin 10 ga wata na zuwa, Imam Hussein alaihi salatu wassalam ba ya tuna cewa akwai wata shahararriyar huduba da ya gabatar. A wajen gabatar da wannan huduba tasa tare da wato jama'an shi, sai ba da wato izina gare su. To ya ba da izini am, sannan kuma ya ba da izini khas. A am din wato na gaba ɗaya, umarnin da ya ba da na gaba ɗaya ya haɗa hada shi wannan zaunin Maula Abi Dharr Ghifari, yana cikin wanda aka ba da umarni gaba ɗaya. Imam Hussein alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda yake wato da dama wato ya ga kauce ya basu saboda ga bala'i ya tunkaro su, da ya ba shi dama da izininsa, babu kuma abin zargi a ciki. Da kaunin Imam Hussein alaihi salatu wasalam wanda yake ce fi illin laysa alaikum minni bima. Imam Hussein alaihi salatu wasalam ya ce ku tafi, na babu izini da halal ne, na halal ne, duk wanda yake so ya tafi ya tafi. Abin da kawai zan ce muku shine babu zargi tsakanin da ku, wato tsakanin da ku salamu. Kuma wata matuhuma. Bayan wannan zon sai da gari ya waye, yana nan Imam ya gaishe bai tafi ba, kuma saura suka dake suka ce su ma ba su tafi ba. Sai Imam ya sake ayyanawa da ta'ayini da suna, ya ce ya kai John, kana daga cikin muwalanmu wanda ka zauna da babanmu, ka zauna da ɗan uwa talhisi dangane da dukkanin annabawa. Sai ce kullu ummatin hammat bi rasuliha, ko ce al'umma wato sai da al'ummata, wato kowane annabi sai da al'ummata ta himmatu domin ta ga bayansa, ma'ana ta kashe shi. Allah ne bai nufa ba wato ya ga wato su ga bayan annabawa gaba ɗaya. Sai dai a cikin annabawa akwai waɗanda tarihi ya tabbatar da cewa an haƙa rijiya an binne su da ransu. Daga cikin annabawan akwai waɗanda aka yanke kawo kansu, kamar su Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam da sauran annabawa waɗanda aka ɗanɗana musu hukuma ne. To kuma babu wani annabi cikin har da fiyayyen halitta manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda rayuwarsa gabaki ɗaya ta kasance a cikin wannan jarabawa ne. To haka kuma imamai za mu ga tun daga Imamu Ali alaihi salatu wassalam an sara masa takobi, haka Imamu Hassan an zuba masa guba, da kuma rubdugun da aka yi a filin Karbala na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wanda akallan tarihi ya tabbatar da cewa akwai kimanin mutane sama da 30,000 waɗanda suka yi hujumi, amma ba a gushe ba ana ƙaro dubu dubu har sama da 120,000, wanda malaman tarihi sun tattace cewa sun zo domin yaƙar wannan bawan Allah. Wanda duka duka adadin Imam Hussein da 'ya'yan wato Amirul Mu'minin ɗannansa kenan, da kuma 'ya'yansa da 'ya'yan yayansa, duka waɗanda suka haɗu da kuma sahabbansu da baki ɗaya, adadin an lissafa har ma da wanda Aka fara yin waƙi'an kafin shigar Imam Hussein yankin Karbala, ma'ana Hani bin Urwa da kuma Muslim bin Aqil. In ka lissafa duka duka mutanen da aka kashe a filin Karbala daga ɓangaren jama'ar Imam Hussein alaihi salatu wasalam, su 139 ne gaba ɗaya. Su ne suka yi wannan shahada. Su ne in zauna da ku, amma lokacin da aka ga musiba, aka ga tsanani, a ce kuma na tashi na jaye daga gare ku. Ya ce in tabar da ku, lalle wannan ba zai faru da gare ni ba. Wallahi sai ina ma da buƙata, ya ibn Rasulullah, inni larihi latin. Ya ce a cikin wato jikina ina jin ɗoyi yake tashi, ma'ana kamar yadda tarihi ya tabbatar cewa yana da wani kashi, jikinsa ba a iya zama a kusa da shi. Wa inna hasbi la la'im, ya ce ban da wani rabo da na tanada a duniya, dangi na ba wasu ba ne, saboda haka ni abin zargi ne ta ko ina aka tona. Yace wa yashrafu hasbi wa baidu wajhi, ya ce ina so wa bayyadu wajhi, ya ce ina so ya Imam in kasance a bayanka, in yi ɗaukaka, warin jikina ya tafi, sannan kuma fuska ta ta yi haske, ta yi fari. La wallahi la ufariqukum ya Imam, wallahi ba zan bar ku ba hatta yaktaluqa hadha ad-dam al-aswad ma'a dima'ikum, har sai jinin nan baki da yake gudana a jikina ya cuɗanya da jinin jikinku. Saboda haka John ya ambasa wa Imam Hussein wannan. Saboda haka yanzu lokaci ya kai ga wato an fito fagen daga, abin da ake cewa mubaraza. Mun sani cewa Larabawa suna da wannan, in an kashe wani sai wani ya fito daga ɗaya ɓangaren da aka kashe. Don haka sai John yana daga cikin wanda ya fita mubaraza. Bayan izini da aka ba shi ne ya tafi, bai tafi ba. Sannan Imamu ya ayyana shi da sunansa, ya ce kama hanya ka tafi, ga ta mazaunin dattijo, saboda haka ka jaye ka ba mu wannan wuri. Ya ce babu damuwa ya Imam, zan mutu a bayan, ga ma ɗaukakar da nake nema a tare da ku. Ana cikin wannan yanayi sai wato makiya suka kai ga fara wato wannan wato zubar da jini na Imam Hussein da jama'an shi. Nan take John ya yi nemi izini ya sumbanci kafar Imam Hussein alaihi salatu wasalam. Nan take ya ce yana so ya shiga wato a fafata da shi. Imam ya masa wannan izina din. Akaza ashabul Husaini yabruzuna wahidan wahidan aw ithnain ithnain, mutum ɗaya ɗaya ko mutum biyu biyu sai suka fara shiga, ko mutum biyu daga nan, mutum biyu daga nan, ko ɗaya daga nan, ɗaya daga nan, suka fara haɗuwa suna bugawa. Wa khilal hadha yabruzu John, ana ciki kawai sai John ya yi tsalle, sai ya ɗau wato takobinsa, sai ya nemi izini a wurin Imam Hussein, sai ya tinkari wato fagen makiya. Fa zana lahu, Imam sai ba shi izini. Fa hamala John wa huwa yartajiz, sai ko ya shiga cikin fagen daga yana kirari, wato yana daga saifinsa, yana cewa: kaifa taral fujjaru darbal aswadi bil mashrafi al qati al muhannadi, ahami kiyar man bani Muhammadi, uhibbu anhum bil lisan wal yadi, arju bi dhalika al fawz inda al mawridi min al ilahi al wahid al muwahhidi. John ya zuga wannan kan nasa da kansa, yana gegawa, yana bayyana matsayinsa a wurin waɗannan makiya ne, yana ce musu: kaifa taral fujjar darbul aswadi, yaya fajiran nan suka ga wato sara na bakin bawa, bakin bawa ne amma gashi yana saran su yanda ba za su iya ba. Yace a lokaci guda bil masharafi al qati'il muhannadi, wato da makami mai gayawa, jini na wuce, wanda in ya sara baya dawowa ya maimaici. Saboda haka kira ce ta Hindu, mutanen Hindu wato sun iya kira tun a zamanin da. Saboda haka da irin wannan makami yake yaƙa su. Yace ahmil kiyar min bani Muhammadin, zan kare zababbun bayin Allah, 'ya'yan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Uhibbu anhum bil lisani wal yadi, ina ƙaunar su da harshe na, ba zan ƙyale muku ba, da kafafu da hannaye na ba zan saurara muku ba. Arju bi zalikal fawza inda al mawridi, ina so in samu ɗaukaka wato ranar da zake tasowa wajen Ubangiji min al ila rijal. Sai da ya kashe mazaje 70 wato kafin shi a iya masa. A lokaci guda suka yi hatta ta'abbahu alaihi, suka masa tawafi. Me ma'anar tawafi? Suka kewaye shi ba hagu ba dama, ta ko ina makiya sun taru a kan shi. Faqataluhu, suka kashe shi, suka shahadantar da shi. Fa ja'ahu Husayn alaihi salatu wassalam, nan take imami ya zo, Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya zo tsaya akan gawansa. Wa waqafa alaihi qailan, Imam Hussein yayi addu'a akan gawar John, ya ce: Allahumma sayyid wajhahu, yayi roƙo da ma fuskarsa baka ce, Allah ka faranta fuskarsa. Wa tayyib rihahu, yayi magana cewa yayi roƙo jikinsa wari yake, yana warin kashi, Allah Daɗa da wato ƙanshin jikinsa. Wa shirhu ma Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma ka tashe shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa arif bainahu wa baina ali Muhammadin alaihi salatu wa salam. Sannan kuma ka sanya sanayya tsakaninsa da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan sanayya din tana nan a cikin hadisin Amirul Mu'minin. Kada mu yaudari kawo kan mu a mazaunin mu na Shi'a. Dalilin wannan kuba akan mambarinsa, Imam Ali alaihi salatu wassalam ya ambata cewa innamal a'imma quwamullahi ala khalqihi wa urafa'uhu ala ibadihi, la yadkhuluna al-jannata illa man arafahu wa arafuhu, wa la yadkhuluna an-nara illa man ankarahu wa ankaruhu. Imam Ali alaihi salatu wassalam yayi wannan bayani. Dan haka wannan ma'arifa din tana da matuƙar muhimmanci, kuma yana nan a cikin arba'una hadisan da Imam Khomeini kudisa sirru ya kawo lokacin da idza arafta fa'mal ma shi'ta, idan ka san wilaya ma'ana ka aikata abin da ka so. To Imam sai bai ce wilaya ba, sai ce idza arafta, idan ka santa me ake nufi da wannan taɗin da din yana koma kan mene? Saboda haka yana koma kan wilaya ne a taƙaice ke. Saboda haka Imam yake cewa wanda ya san wilaya ya kuɓuta, ya tsira. To wanda ya san wilaya shine wanda ya san mu muka san shi. Saboda haka wallahi Imam Ali ya ce la yadkhuluna aljanna, ba wanda ba su shiga aljanna illa man arafahu wa arafu, sai wanda ya san imamai kuma su ma suka san shi. Kana iya sanin su da sunan su: Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein, Imam Ali Zain al-Abidin, Imam Muhammad Bakir, Imam Ja'far Sadiq, Imam Musa al-Kadhim, Imam Ali. Ayyukanka idan ya saba da koyi da su, to ba za su san ka ba. Da haka wanda zai shiga wuta shine allazina ankaruhum wa ankarahum wa ankaruhum, wanda ya inkarin su, su ma suka yi inkarin sa, ba su san shi ba cikin jerin mabiyansu. Da haka lazim mutum ya samu wilaya ingantacciya. To a nan sai Imam ya sanya John a cikin wannan jerin addu'a, ya ce wa'arif bainahu wa baina ali Muhammadin. Amsan ba za ka gane ta a nan kadai ba, sai ka hada da irin waɗancan hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata akan wilaya, da abin da Amirul Mu'minin alaihi salatu wasallam ya ambata dangane da wilaya. Don haka kala Amirul Mu'minin alaihi salatu wasallam: إن الأئمة قوام الله على خلقه وعرفاؤه على عباده، لا يدخل الجنة إلا من عرفه وعرفوه، ولا يدخل النار إلا من أنكره وأنكروه. Wannan ke da haka John sai ya zama ƙanshi jikinsa yake, kamar yadda Imam Bakar alaihi salatu wasalam ya ce John daga wannan lokaci da Imam ya masa addu'a, kowa ya kewa ya ce ji ƙanshin gawa ma ƙanshin almiski yake. Har bayan kwana 10, lokacin da Bani Aswad suka zo suka ga wato gawawwakin waɗannan shahidai da suka zama an basu a wannan wato daji na Karbala, dajin Faf, ba tare da wato jana'iza. Da haka suka tattara su, suka yi musu jana'iza, suka binne. An binne John wato daidai da kafar Imamu Hussein alaihi salatu wasalam filin Karbala. Da za ka ziyarci Karbala ka duba sahun da yake wato daidai kafar Imamu Hussein alaihi salatu wasalam, a nan ne aka binne John, wanda ya zama ya kusaci waɗannan imamai da wilaya, ya kuma nuna ƙaunarsu gare su. Da haka har a cikin wato ziyarar da Imamu Abdullahi na farko Sharif ya zo da ita, ma'ana Imam ya gabatar da ziyara, sai ba zaman ya ziyarci gurin Imam Hussein, ya kuma ziyarci John, ya yi addu'a a ciki, ya masa sallama, ya ce: "Assalamu ala Jawn maula Abi Dharr al-Ghifari." Tana nan har yanzu muna karanta ta a cikin wato ziyaratun nahiyatul muqaddasa. In ka duba a cikin ziyarori za ka ga sahibul asar wa zaman ya yi masa addu'a, madalla da John bawan Allah. John da ya yi dace ya samu addu'ar imamai har da sahibul asar wa zaman Allahu na gida. Har yau ɗin nan bakunan mu ba su kushe ba, suna yaba majajirtattun bayin Allah waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu. Saboda ne an rawaito da hadisai masu yawan gaske cewa ƙaunar hanyarsu ita ce ɗaukakan addini, barin hanyarsu shine rukushin addini, saboda makiya sun ta san ma kashe wannan addini ne. Da haka gurguje saboda lokaci, sai yana jira, zan ƙoƙarin tsallaka in faɗa mana abin da yake cikin hadafin wannan wato Ashura wanda Imamu
Dubban wato muwali ne Shi'a. Saboda haka Muawiya yayi wannan tabargaza, amma ba a je majin layin ba dan da Imam Hussein zai bayyana saurarsa. Lokacin da Imam Hussein ya bayyana saura, to an kai gabar da ta kasance wato ita ce lokacin da shi Muawiya yayi babbar jarima. Wace ce jarimatul kubra da malamai suka ambace ta? Ita ce jarimar da
Ta kasance wato nada wato Muawiya da yayi ya naɗa Yazidu ɗansa a mazaunin wani da ahadi. Saboda haka Imam Hussein ya ce ba kuma zai taɓa yiwa ba. Wane ne Yazidu? Yazidu ɗa ne na Muawiya ma ba ɗan Muawiya ba ne. Tun asali an samar da wato shi Yazidu ne da wato hanyar da ba ta aure ba. Don haka shi fasiki, ɗan fasiki ne, ɗan fasika ne. A bayyane yake wannan, saboda lokacin da ake bayani dangane da tarjamarsa sai aka ce Yazidu wace ce mahaifiyarsa, sai aka ce Maisun binti Bajdanul Kalbiya ita ce mahaifiyarsa. Ita kuma wato Bani Kalbi ne, babanta yana da bawa, kawai wata rana sai ta yi sha'awar bawan nan sai afka mata sai ta samu ciki, a haka aka aurawa Muawiya. Saboda haka ba dan bayan fatiya. Wato wannan yasa wato bai iya gabatar da wato dukkanin abin da babansa yake so ya aiwatar ba. Shi kuma Imam Hussein alaihi salatu wasalam bai yadda wato sun motsa daga wannan mataki da suka ɗauka. Da haka nan take Imam Hussein alaihi salatu wasalam ya karya kashin bayan wato wannan da wannan saura tasa, wanda natijojinta suka fita suka bayyana. Imam Hussein ya bayyana wato a filin Karbala ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya fi shurin masaki. Imam Hussein yana faɗa ma duniya dalilin fitowarsa yayi wannan saura ne ba komai ba ne. Imam Hussein ya faɗa ya ce inni lam akruj asharan wala bataran wala mafsadan wala zaliman wa innama karastu li islahi ummata jaddi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam li an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar. Saboda wannan shine hadafinsa. Yace ban fito ba asharan saboda wato abin da ya shafi ashararanci, wala bataran ban fito ba saboda ɗagawa, wala zaliman ban fito ba saboda zalunci, wala mafsadan ban fito ba saboda ɓanna, wa inna ma karastu na fito ne li islahi ummata jaddi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan kyautata al'umman kakana. Saboda ne an jirkita an ɓata, li an amura bil ma'ruf in yi umarni da kyakkyawan aiki, wa anha anil munkar kuma in yi hani da mummunan aiki. Saboda haka ne ya zama natijar saƙon Imam Hussein alaihi salatu wasalam ta bayyana wajen saunin Islam bin Nahdatul Husainiyya, sai ko addinin musulunci da wannan gwagwarmaya ta Imam Hussein, da kuma wato abin da Imam Hussein ya yi man il irtidadi ila jahiliya, abin da Muawiya ya fatarwa shine duka wannan haske na addinin musulunci ya bayyana a wurare daban-daban. Yana cewa abaitu illa dafnan dafnan, ban aminta ba, ban yadda ba sai na binne, sai na binne, sai na ga an daina cewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nahaji nasa wanda Imam Hussein ya ceto mana shi, ba dan nahajin da Imam Hussein ya ceto ba da yau ɗin nan la yabqa min al-islam illa ismu, ba abin da zai rage na addinin musulunci ba ta sunansa kawai. Da haka sai dai muke jin sunan musulunci, an taɓa yin musulunci amma babu shi a tarihi. Saboda me? An riga an binne shi. Abinda Muawiya yayi ba musulunci ba ne, abin da Yazid yayi ba musulunci ba ne, sun ma tashi da kan karantar musulunci. Muawiya ya faɗa ba guri ɗaya ba guri biyu ba, ba hadafinsa ba ne dan a yi sallah, ba hadafinsa ba ne a yi azumi, ba hadafinsa ba ne a yi zakka, ba hadafinsa ba ne a yi hajji. Ya yi yaƙi ne kawai, ya sadaukar da dukiyarsa da rayuwarsa ne dan ya ɗora akan al'umma duniya, ma'ana ya hau wato kila. Wannan kuma shine burinsa kuma ya kai, da haka baya buƙatar wani abu bayan wannan. Don haka wannan tare da lokaci ya kure, zan mana talkisin aya guda ɗaya wadda ta ambata mana gwagwarmaya ta musulunci, wanda wannan duniya ba sa kaiwa gaci saboda a cikin ruhinsu babu shahada, babu ruhin Imam Hussein alaihi salatu wasalam. Da haka shahada ita ce take ceto da addini, sai an cire tsoro a zuciya. Saboda me? Shi az-zulmu yahya bis sukuti, zalunci in an masa shiru to sai ya tasan mutum ya mutane, amma turjiya ake so a nuna masa ba a yadda ba, mu ka ɗauka da kalmar mu da cewa haihata minna zilla, haihata minna zilla. A lokacin da Imam Hussein alaihi salatu wasalam yake cewa wato hal wannan shine nahaji Muhammadin Asil wanda yake nuna mana kanta. Da haka duk wata gwagwarmaya da ake samun shahada a cikinta, wannan gwagwarmayan ta kai ta kawo, insha Allah sai ta tabbata da izinin Allah, sai ta kai gaci. Maulan Musaid Ibrahim Yaqub Az-Zakzaki Abu Shahada Al-Mazlum Malam zai kai gaci na tabbatar da daula a wannan ƙasar, ba don komai ba, ruhin Imam Hussein, ruhin shahada, wanda kuma dukkaninmu mu yi farin ciki. Mu yi wa Allah godiya da ya haɗa mu da wannan jajirtaccen bawan Allah jagora, wanda yake kiran mu akan wannan nahaji na Muhammadin Asir, wanda shine nahajin shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala Allah shahada bi sidqin balagahu Allah manabil shuhada wa in mata ala firashihi. Dukkanin mu nan muna burin shahada, haka ne ko ba haka ba? Da haka mu amsa da cewa labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وأن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفاع الله ولولا دفع الله duka akwai kira ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات فيها يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصر إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر والعاقبة ولله العاقبة الأمور. Takaitawa saboda ba lokaci, amma na za mu takaita da fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu a cikin rundunar sahibul asr wa zaman Allahumma law fida. Allah ya sa mu a cikin jajirtaccen almajiran malam Zakzaki hafizahullah, wanda sun ba da jini, wasu mu muna jiran shahada, wanda manzo Allah yake cewa wanda ke burin shahada da gaskiya zai zama yana tare da shahidai ko da ya mutu akan gadonsa ne. Allah Ubangiji ya cika mana burin mu, Allah nuna mana tabbatar addini a wannan nahiya tamu, albarkacin jagoran Maulana Sayyid Zakzaki hafizahullah. Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa ɗaukaka. Wannan zama Allah Ubangiji ya cika ladan kowannen mu gabaki ɗaya. Allah tausaya mana, Allah ya karɓi wannan ta'aziyya tamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
بين الذلة والسلة وهيهات من الذلة. Yace wannan dan kamar da ke cewa dan gaban gaban fatiha ko wanda ke dan gaban fatiha ya ce ya ban zaɓi ko dai ga ta kuɗi aka yi ko kaskanci. Me kaskanci shine yi wa bai yi wa zirba. Kar ka ɗauka kaskanci shine a kashe ka zalimi wulaƙanta ka a nan ɗaukaka. In an ce duk lokacin da muka ce haihata min zilla, me muke cewa? Har abada ba za mu biya zibin zamani. Idan muka ce muna tare da Imam Husaini, har abada muna tare da Husaini zamani. Wannan ka fahimci saƙon Ashura, ka fahimci cin Jun ya zo da shi, me Jun ya yi a ga har Imam Husaini alaihi salatu wassalam ya tsaya kai shi a zuwa. Imam Baqir yake cewa bayan an yi shahada, bayan kwana 10 in ka hango fuska tana haske a cikin sabon Karbala shi ne bin Husaini. Kuma kai ma alhamdulillah akwai Husaini zamani. Dan haka duk lokacin da muka ce ai haka min da zai mu fahimci wannan. Sahabbai Imam Husaini gaba ɗayansu a lokacin da Imam Husaini yake cewa dare yanzu yayi, ko mutanen ba su nufin kowa sai ni, kuma ina tsammanin gobe ne a daren Ashura ya magana ce gobe ne da ma'araka za ta faru tsakanin da su, to kuma halatta muku. Sahabbai Imam Husaini suka ce kada Allah ya raya bayan baka. Wani yake cewa da za a kashe ni a raya a kashe ni a ina nan tare da Habibu ibn Muzahir lokacin da ya zo zai mutu, Muslim bin Aufa da ya kan shi ne yake cewa yi mun wasiya, sai ce ni ma wasiya ka mutu akan kare Imam Hussein. Da haka da Imam Hussein yake cewa inni la a'lamu ashaban afdalu min ashabi. Gaskiya ne, mun ga sabon manzon Allah wanda wasu sun gudu sun bashi a ne a filin Uhud, wasu sun yi tafiya tare da shi ya hijira. Allah ta'ala yana cewa idan ba ku taimake ni ba faqad nasarahu Allah ya akhrajahu alladhina kafaru thani yasri. Idan wato ku taimake shi ba, Allah ta'ala ya taimake shi lokacin da kafirai suka fitar da shi na ɗayan biyu. In kai ji mutum yana bakin ciki akan wani abu, wani abu ne ya faru ke da dama kai shi, ko ba haka ba ne ba? Ba tsorata ba, in ka tsorata ya ce la ta khaf, amma bakin ciki za ce la ta hazan. To wanda ya kasance tare da shi da manzon Allah ya yi bakin cikin kasancewa da manzon Allah, amma sahabban Imam Hussein suka ce kada Allah ta'ala ya raya mu bayan baka. Wannan bayan ya ba da umarni am kamar yadda malam yake cewa sai ɗauko jun shi ɗaya Da yanzu idan shugaban ka ya ce da ku ku tashi tsaye gaba ɗaya ce kenan, amma ya tashi ya ce ya kai zai ta haɗe kai kaɗai ne umarni. Saboda haka wannan umarnin ya fi girma, ya fi ƙarfi akan ya ware kai kaɗai. Imam Hussein ya ce kai jun kai yanzu an halatta maka ka tafi kawai. Yake cewa me zai da rayuwa bayan babu Imam Hussein? Saboda haka nan waɗannan bayan Allah sahabban Imam Husaini wanda muke magana akan Jun, wanda yake abun alfaharin kullum farare suna ganin cewar abun alfaharin mu shine Jun. Kasancewa tare da sahabban Imam Husaini alaihi salatu wasalam, haka tambayi Imam Baqir menene isa sahabban Imam Husaini suka samu wannan irin ƙarfin imani? Yake cewa na farko sun riƙe Imam Husaini, suna da imani da wulaya, sannan Imam Hussein alaihi salatu wasalam kowanne da ita yi nuna masa masaukin ka a gidan aljanna. Kowa ina neman mutuwa ne kamar yadda jinjiri yake neman mama mahaifiyar shi. Saboda haka nan yan uwa mu kasance Husainiyun, mu zamanto Jun a aiki da magana. Kada ya zamanto kana cewa kai Husaini ne. Ya Hussein, labbaika ya Hussein bil qawl wal amal bi shartin. Wannan maganar mu gaskata ta da aiki. Wannan magana da muke yi mu gaskata ta da aiki shine saƙon Ashura. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ba dan shi ba da addinin da wani addini ake daban. Cikin wannan aikin da aka yi addini ya zuwa gare mu akwai ladan Jun. Musulunci kafin Ashura bayan wafatin manzon Allah da bayan Ashura wani abu ne daban. Har wani bahasi nake musulunci kafin Ashura da bayan Ashura, wanne yaya Mu'awiya da kuma wasu kalifofi da suka gabace suka canja addinin. Mu'awiya ce ai ba zai gushe ba yana ta binnewa har ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ya hana. Da haka nan a cikin dan wannan sharhi da dai da wannan ta'aliki,
Wato abin da ya shafi mabiyansu tsararren hanya har zuwa gidan aljanna, sai zama da kenan muna taƙaitawa a wasu abubuwa da damar gaske. Alal misali, a tarbiyyar da muke da ita a da na duk inda ka ga abin da ya shafi ɗan uwa wanda yake akan wannan gwagwarmaya ta Imam Hussein alaihi salam, to za ka same shi yana da siffofi kamar haka. Na biyu, zai wahalar gaske ka ga ɗan uwa ya yi magana ya yi ƙarya. Zai wahalar gaske ka ga ɗan uwa ya yi magana ya yi ƙarya. Sannan abu na biyu, zai yi wahala ka ga ɗan uwa ya yi magana ya yi gulma, ya zama ya yi gulma da abokin shi. Har ma idan ka zo cikin ɗan uwa kai maganar wani, sai ka ga an ce insha Allah, insha Allah, insha Allah. An gane ai, wato wani inkiya ne na ka bar wannan magana ɗin, ka bar wannan magana ɗin, ko ba a lura ba. Kuma idan muka tsaya muka ga mece ce gulma, gulma ai shine mutum maƙaryaci ne, ka zo kana ba da labari kana cewa wani maƙaryaci ne, wani maƙaryaci ne, kai ta ba da labari. Wato idan shi maƙaryacin ne fa, ko kuma mayaudari ne, ko kuma macuci ne, ko maha'inci ne, ka zo kai ta ba da labari. A zuwan shi maƙaryacin ne, maha'incin ne, mayaudarin ne, macucin ne, to shi ne gulma. Wato siffar da yake yana yi, yana da wannan siffa ɗin, ka je bayan idansa kana yi, shi ne gulma. Kuma kai maganar da kake ta ma fa abin da yake yi ɗin. Algibatu ashaddu min az-zina, ko giba ta fi zina, wanda ƙara alƙur'ani ya ba mu labarin shi ita giba da ce cin nama ne, cin naman ɗan uwa ne kuma mushi. An gane ai. To kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne sosan gaske ya zama da kenan muna irin waɗannan gulmace-gulmacen da suke tsakaninmu a matsayinmu na Husainawa. Sakamakon wannan sai ka ga duk inda ɗan uwa yake da sharbushi, ba ka raba shi da zikiri. Kullum yana cikin zikiri, kullum yana cikin zikiri. Sannan za ka same shi da alƙur'ani sa aljihu, wanda da ya ɗan samu wata faraga ko sai fito da abin da ya shafi alƙur'anin shi. Ba na shi ɗan BBC yake bayarwa yana siffanta su ‘yan uwa ɗin da aka tambaye su aka ce to ya kaga waɗannan mutanen da ake jingina musu da ‘yan ta'adda, ‘yan tawaye, ‘yan tashi hankali? Sai ce shi gaskiya bai ga ta'adda, bai ga tashin hankali a cikinsu ba, saboda kowanne idan ka kalle shi.
To za ka gan shi bakinsa yana salati da carbinsa. Ya ce sannan kuma cikin aljihunsa Alƙur'ani ne. Ya ce kuma wani abin mamaki, statement ɗinsu da ice iri ɗaya ne, statement ɗin iri ɗaya. Ya ce sai dai bambancin yayi, wani ka ji shi ba Sakwace, wani ba Katsina, wani ba Kano, ko ba abu ba. Ya ce amma statement ɗinsu iri ɗaya ne. Saboda ne, saboda hadafin harka ɗin mashaya ƙwaya ɗaya ce, kuma kowa daga nan ike sha, kuma an siffantu. Sannan abu na uku, duk inda ka ga ɗan uwa, in dai ranar Alhamis ne ko ranar Laraba, idan ɗan uwa ya ziyarce ka, to kar ma ka kawo masa abinci ko abin sha, kar ka kawo masa ruwa, saboda damar kai tsaye yana azumi ne. To jagora ya bar wannan azumi ɗin, gidan jagora an bar wannan azumi ɗin, to mu menene ya sa muka bari? Menene ya sa muka bari? Sannan in ka shigo cikin mu za ka ga tsantsar ƴan uwantaka ta addini. Mun mai da kanmu abu guda ɗin, mun mai da kanmu jiki guda ɗin. Idan wani abu ya samu ɗan uwa na abin da ya shafi ko a masa rasuwa, irin yadda ƴan uwa suke ɗango wurin jajanta masa, wurin yi masa ta'aziyya, ko ba ƙaramin tagomashi ba ne. Haka nan sissa, idan sissa ta samu ƙaruwa, irin yadda ƴan uwa mata suke haja cikin al'amarinta, duk wani abin da yake da alaƙa da ƴan uwa na jini, sai ka ga ƴan uwa mata su ne suka yi haza kafin ƴan uwanta na jini su zo ma, su sun zo. An gane ai, ana ta haba haba, ana ta al'amura. Za ka ga wannan ba ƙaramin saƙo ne yake isarwa ba. To wannan fa shine husainiyanci, wannan shine husainiyanci. Amma sai ka ga abubuwa da dama yanzu muna ta cin junanmu da abin da ya kama da haka. Idan aka zauna a guri, in Allah da in dai an samu mutum uku, mutum huɗu, to za ka ga gulma ake yi, wallahi billah. Shi yasa da al'amura sun zo, ya jaraba ba ta kai ta kawo ba, sai mu rude, sai mu kiɗime, sai mu an gane ai. Saboda me? Saboda ayyukanmu sun saba da husainiyanci. Ayyukanmu sun saba da husainiyanci. Ya kamata mu tsaya mu kalli wannan al'amari. Ita ne wannan hanyar gaske ce, in ba a yi da kai ba da wani za a yi? To ya kamata a yi da kai. To yaya za a yi da kai? Shi ne wato ka tsaya ka yi iyakacin bakin ƙoƙarinka wurin shirya kanka, wurin siffantuwa da abin da ya shafi su Husainawa ɗin. Wannan shi ne abin da zai sa a yi da kai ko ba a yi ba. Saboda haka akwai buƙatar ba wai mutum ya zo ya ji ba, a'a, muna buƙatar mutum ya ji, sannan kuma mutum ya aikata. Ko ba komai, daga cikin saƙonnin su malam suka ce, to wannan jarabawa da ta ƙare, sai kuma akwai wata. Kuma su malam ƙarar suka ce wasu sun ci jarabawa, wasu kuma sun faɗi. To kullum kamar yadda su malam suka ce, shi yana jin tsoro, shi yana daga cikin waɗanda suka ci jarabawa ɗin, ko yana daga cikin wanda suka faɗi. An fahimta ai. To malam ya ce ku duba ka gani, su malam sun ambaci wannan jarabawa ɗin da ta zafafa. Ina jin su ne kusan ita wannan bayanin jarabawan ta tsananta. Ina jin shi ne kusan nukuɗa ta biyu wurin maganar jagora. Yake cewa jarabawan ta yi tsanani, jarabawan ta zafafa, kuma ta ɗau lokaci. To kuma malam ya ce bayan ita kuma akwai ta jarabawa ɗin. Saboda Allah, mu da muka yi zamanto mu wannan jarabawa ɗin ta firgita mu, ta tsorata mu, ta razana mu, to kuma idan wata ta zo fa? Tunda su malam suna ba mu bayanin cewa ita jarabawa idan aka yi ta, to wacce za ta zo ta fi ta tsanani, ta fi ta tsanani. To wani irin shiri muke da ita? Wani irin shiri muke da shi? Ko ba lura ba? To sannan kuma akwai buƙatar ya zama da kenan wannan kalmomi da jagora yi bayan mun samu matsala ta abin da muka ya kamata mu yi, ba shi muka yi ba, mun gaza, mun gaza. To wa kake sa wa sharaɗi kenan? Kamar mutum ne da iyalin shi ko da 'ya'yan ko da yaransa a kasuwa suka samu saɓani, shi ya san saɓani, ya san abin da ya haɗa su, sai uban gidan ya haɗa su, kasuwanci kawai ake, yaran sa ne na kasuwa, me ya haɗa su kawai duniya, a samu abin duniya. Sai ya ce duk na ba, sai ya ce da baki ɗayan ku a haƙuri a tafi tare, a je a je a je a je a je a je aiki, ma'ana a je a masa aiki. Akwai wanda ya sai daga, saboda duk wanda ya sai daga za a ƙalubalance shi, ba ma Alhaji ne zai ƙalubalance shi ba. Kuma daga ƙarshe magana Alhaji ta biyu ba ta masa kaiwa. Kamar kai ne da 'ya'yanka suka samu saɓani, an gane ai, sai ka zo ka haɗa su, ko ne ka san shi, kuma ka san saɓani.
Sai ka ce to kar in ƙara ji, misali ka ce kar in ƙara ji, a je a juna afuwa, a ci gaba da aiki tare. Sai wani ɗan sai ya ce baba sai ni baba sai an masa sharaɗi zan bi shi, sai an masa sharaɗi za mu haɗu da shi. Wannan ɗan za a ce ya daina maulan baban nasa. To shi ma wannan ɗin wato zuwa da sharaɗin da abin da ya kama da haka, wato mun ɗauka a kan wato kamar ba a fahimci saƙon ba ne. To ga yadda saƙo ɗin yake, jagora cewa ya yi a je a yi juna afuwa a ci gaba da aiki. Muna kira da yan uwanmu, mun yi muku afuwa, ku zo ku yi mana afuwa, mu ci gaba da aiki. A wannan gaba ɗin da ake ciki yanzu ne za mu aikata maganar jagora a aikace. Wannan zaman da muke na jumayin Imamu Husaini, an gane ai, kuma wasu abubuwa sai suka nuna a tare muke, an gane ai, saboda za a mun mutuwa duka da yan uwa sun zo. To ya kuma ba za mu zo a mu haɗe a ta'aziyar Imam Husaini ba? Wannan muhallin a nan, a wannan muhallin, wato Sheikh Muhammad Mahmud kuma ya tafi zama a wannan muhallin. An bayan can ne aka dawo nan, yanzu a nan ake, an gane ai. To mu zo nan mu haɗu, an gane ai, mu aikata wannan magana ta jagora. Ya kamata mu tausaya wa jagora, mu ga yanayin da muke ciki, mu ga kuma halin da yake ciki, nake so in ce, an gane ko? To kuma sai mu ƙara masa fureja akan fureja. Yanzu sai jagora ya samu labarin, ai wannan magana da ka faɗa, ɗan uwa ba su haɗe ba, wasu ma sun ce sai an yi sharaɗi, suna da sharaɗi, suna da abin da ya kama da haka, suna da nazari da abin da ya kama da haka. Ya ɗan uwan mu, ku zo mu haɗe mu wa harkar nan aiki, an gane ai. Maganar mana a cikin wannan ganin kamar maganar manzo sallallahu alaihi wasallama, an gane ai. Saboda mene? Saboda shi wakilin manzo ne, ya yi hukunci. Kada mu ji damuwa, kada mu ji ƙaiƙayi, kada mu ji zafi, kada mu fifita wata maslahar mu ta ƙashi. Duk abin da mutum zai faɗa da abin da mutum zai aikata ya zamanto wannan magana ta jagora ike tabbatarwa, ba wannan magana ta jagora ike wa, an gane ko? An gane? Ike wa karan tsaye ba, ko kuma ike ungulu da kan zabo. Ya zamanto ayyukanmu da zantuttukanmu su nuna wato mun karɓi wannan maganar ta jagora a aikace, an gane ko? An gane a aikace. An gane, ba mu da wani sharaɗi, ba mu da wani zaɓi, ba mu da ƙaiƙayi. ‘Yan uwanmu, ku zo mu dunkule mu wa wannan harka ɗin aiki kamar da muka saba, kamar da muka saba. Insha Allah, da wannan kalmomi nake ƙara jinjina da yawan shehunai namu, kowannen sa ya bawa ya yi iyakacin bakin ƙoƙari, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da har ma sai rage mu ni ma lokaci, an gane ai. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka.